Yes, ni ne ogashi.
A wannan rana Ta Alhamis, wanda ya daidai da wato 12 ga watan 10 shekara ta 2023, a wannan fili namu na matattauna, wanda ni Aliyu Muhammad nake gabatar da wannan shiri a kowane lokaci kamar yadda muke gaya muku, kuma shiri ne wanda yake ba wa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani. To a wannan rana muna tare da Autan na Aisha, wanda ya zama wato ƙaya kifi a Jamus, kuma ya zama ƙaya kifi a kan kudawan dambe. To a wannan lokaci gashi sun haɗu da wato Maryam, sarauniyar Jamawa. Hajiya Maryam, ga ki ga wato mala'ikan ku.
Mala'ikan su dai, mala'ikan su, wallahi mala'ikan su dai.
To Hajiya Maryam, ga ki ga mala'ikan ku Autan na Aisha.
Mala'ikan su.
Gra kafin mu je kan Autan na Aisha, kafin mu je kan ki, mu fara da ki Maryam, bara mu je kan Autan na Aisha, mala'ikan ku. Autan na Aisha, kai ne mala'ikan Jamus.
Tabbas.
Ga ka ga sarauniyar Jamus.
Ba kowa Kowa ya faɗi.
Akwai wani?
Babu wallahi.
Akwai?
Wallahi babu.
Akwai?
Kowa ya faɗi wallahi. Babu.
Kowa ya faɗi ko?
Wallahi.
To yanzu gashi ta ƙara haɗa ku da Rabo Bakon Ebola. Ya kake gani ranar Ladi ne fa, wanda ya daidai 15 ga watan 10 shekara ta 2020?
Allah ya kai mu. Da ƙarfi nake wallahi ran Lahadi.
Wancan an ce ya biyo ka kana gudu ne ya taka buhu ya zame.
Kai wallahi duka ce. Na rinci da Allah duka ce. Ba Ai wannan shege ba haɗa da kowa ba.
Bindiga ce? Allah.
Na rinci da Allah wallahi.
To Aisha, Maryam sarauniyar Jamawa, kin ji abin da Autan na Aisha yake gai ya shi wannan karin da kuka fafata da ke da Dan Ali da shi ya Dan Ali ya kun fita da kyar.
Haba.
An ce har An ce har jira mana.
Aliyu ɗan jarida. A'a, saurara, a'a, mi jira ne, an zari ba gudu ba.
Har gyalan ki.
Wallahi ƙarya ne, duk wanda ya ga damban ɗan Aliyu da Autan na Aisha, shi ya san Autan na Aisha ya sha wahala.
To, wahala ya sha.
Wallahi bai taɓa fita waje ba wallahi sai wannan karau, sai wannan damban. Saboda haka ni fa ni nike da jarumai a arewa, ni nike da mabuga.
Kuna da jarumai kika kasa buge shi.
Ni In lokaci na zuwa, in Allah da Allah zai ban aran lokaci na buge shi, waye shi? Ai a gur wallahi tallahi Autan na Aisha bai kai dan dambe ba, ina ruwa na da shi?
Kai daga bindigan nan
Ban ga wani bindiga. Na ga hannu dai irin nawa, na ga hannu irin nawa. Saboda haka ka saurara.
Yanzu gashi ta haɗa ku da garkuwan kurma, garkuwan Yahayan Tarasa ranar Ladi, wanda ya daidai da 10, wanda ya daidai da 15 ga watan 10 shekara ta 2023. Ya ke ganin wannan wasa?
Ah, alhamdulillah, ba na ganin komai akai. Ai shi na ji kaman kuɗin arewata gurma da suna ta proud, suna ihu akan garkuwan Yahayan Tarasa dan ya ɗauki mota. Suna kaman wani shi wani jarumi ne, wani gwani ne.
A gwani ne.
A wallahi Allah ne ya bashi.
A to dan ba Allah ne ke yake ba Allah.
A'a, To da ma Allah ne ya bashi, amma ai ba za ka ce dan ban shi ko wani abu ne ya bashi wannan mota ba.
Dan bansa ne mana. In ba dan bansa ne, me yasa ku kuka fasa ɗauka?
A'a, ba dan ban shi ba. To Allah ne bai bamu ba.
Allah ne bai ba ku.
Eh, kaka manta fa kafin duk dan buge-bugen da yayin nan akwai jarumai a gaban shi, kafin biyu muka janye muka bashi ɗaya. Allah ya bashi yayi nasara. In sauran muka bashi ai ba zai iya, mun bashi ne kawai dan ya dan samu.
Autan na Aisha, bara mu zo kanka. Autan na Aisha, ka ji wannan sarkin kurin.
Ina jin babatun da take duk shirme ne take.
Sarauniyar jama'a. Shirme take yi.
Wallahi.
Daga bindiga kai.
Kai ba kowa wallahi. Ko yanzu na faɗi na yaro suna wallahi. Na rantse da Allah.
Wai sun zo sun binne dan akuyan da rai. Sun binne meye da rai su a filin gidan dambe. Ka kasa faɗuwa.
Kana ji ma wani shirme wai akan wai tsaban bakin ciki har da kayan dambe sun ɗauke ni a sun ga ɗauke ni akan ba bakin ciki wallahi.
Eh. Nan babu
Shi
To ai ba kayan dambe ne a dambe, dambe na nan ga zuciya.
Damben na nan.
Ai dambe ga zuciya take wallahi.
Aliyu ɗan jarida, da Allah saurara mun. Wai burin tambaye ka, a Jamus wa zai ɗauka mai kayan dambe?
A to ku ka ɗauke mana gashi.
Kakka manta da yake matsoraci ne, har bismillah ne mishi ya gudu.
Bismillah.
Abinci na kawo na ce kowa ya zo ya ci. To na mishi bismillah, gudu bai da kafan shi.
Kin bar wani abu.
To wallahi in jarumi ne, ni in a arewa ne, wallahi duk wani jarumi, wallahi wallahi in ka bashi abu sai ya karɓa ya ci.
A to ai wannan makircin da kuke masa kuna so ya zai yi
To da tambaye ka, a arewa aka manta an yi irin su a gurmada, an yi irin su Garkuwan Cindo ya zo da taɓarya, wai shi ba zai faɗi ba. An yi waye Mai Takwasara ya zo ya lokacin shi ya ce maraban ma ba zai zo ba. Sai ga wai sai a kawo hoton, sai gashi an kawo mana shi maraba an buge shi. Aka Garkuwan Cindo John Cena mishi Asabar da Lahadi. Wa kuma Autan na Aisha?
To Autan na Aisha yau Yau alkai ba zan zo kan Autan Aisha, yau watan Kano a garin nan.
Wai?
Gaskiya na kai wata 4 ko 5.
Na ba Ko haka ban taɓa yi ba.
Ko gwiwa ta taɓa ƙasa? Ko rawa baka taɓa yi ba?
Shekaran jama'a akan tsaban ma, akan tsaban bakin ciki har ta a son kai da na taka da Ali ije nan waɗi akan tsaban bakin ciki. Gaskiya waɗuwa na ba yanzu da annabi Muhammadu waɗuwa na kan kawai ku yi hankuri ku ya lokaci
Su ja
To ai baka sani ba.
lokaci na nan. Allah ya
Jamus.
A'a, tsaya ka ji, mu wallahi arewa ta ba mu da haushin autan na Aisha.
To ya aka ba ku da
Alhamdulillah, Bagon Balangada ya share mana hawaye.
A ina amma? A ina?
A birnin Kebbi, a garin shi.
Nan birnin Kebbi ne?
A Maraban Nyanya ne.
Nan Maraban Nyanya.
Zan buge shi in Allah da kaka manta. Ina da ina da A fita ka ce da waje na fita da gudu ƙarshen kyamara.
Ko baya fita daga kin kyamara ne. Saboda kin tsorata.
A Allah ya sawaƙe.
Yanzu shot ɗinki zai dinga fita.
A shot ɗin me? Tsaya ka ji. Ni fa ina da jarumai. Ina da gwanaye arewa wanda ko sarki ya tafi sarki zai dawo. Na je na ihu, yana ihu a arewa a kawo mishi sarki gaba ɗaya. Wane yaro, wane baban yaro, wane kakan yaro?
Waye sarkin da aka kawo?
Ali Kanin Bello wallahi ya fi ƙarfin shi.
Alƙanin Bello ya fafata alƙanin da an alƙanin Bello dan alwaye waye yake gaba?
Ah, to ai ka san sarauta sarauta ne.
Alƙanin Bello sai ya rataye.
Yanzu a rataye shi bana. Za a rataye shi.
Kin ga daga nesa
A wallahi Ali Kanin Bello ya wuce da damban yaro.
Kai bara an Kai Aisha.
Sai dai mai takwasara.
Eh, Ali, ina ji.
Kai kifi. Kai kifi ga Kudawa. Kai kifi ga Jamus.
A ma kuda dai su ne basu buge shi ba.
Wai ka ji ka ce in ya isa ya zo.
Kudawa da arewa A Ali in ya isa ya zo, wani a Ali ai da kadan mata.
Da ka sa shi ba?
Ali an ka sa.
Da ka sa shi ba.
Ni ne sa kaina ne.
Na rage maka ne.
Yanzu Ali in ya isa.
Da ana baka labari.
Idan ya za a yi da shi muna. Ba gudu ba ja da baya.
Kana majiransa kenan.
Ba gudu ba ja da baya. Ramadan ma akan tsoro sa aka sa idan ben na yin da tura. Akan tsoro bai sai idan ben.
To ai baka Ramadan.
Ni na hana ito maraba. Eh.
To kin ji.
Ramadan jarumi ne, jarumin jarumai Ramadan. Wallahi ya wuce wasan yaro. Abin da kaga Ramadan ya je wannan damban, nawa kaga ya damba da su?
Maryam. Maryam.
Ga ya ban da ba zan dakata ba. Nawa kaga Ramadan ya je kasa?
Dan dakata, Hajiya Maryam.
Ka gama ihu kana.
Dan dakata, Hajiya Maryam. Sarauniyar jama'a. Wai ya labarin dan akuyan da kuje ku binne a rai, bakin dan akuyan nan?
Wallahi mun wuce binne ɗan akuya.
Ranar Ya labarin kadangaren nan da na hange ku kuna binnewa da
Ka hange su na gurmaɗa ne, kayan gurmaɗa ne. Ai mu Allah maka sa a gaba.
Ai ku na gani ai.
A'a, kayan gurmaɗa ne.
Dan akuyan nan baki da kadangaren da kuje ku binne.
A'a, dan tsako ne. Baka gani da kyau ba ne. Wannan kayan gurmaɗa to sanata za ka tambaya, ita ce mai binne binnen waɗannan.
Garkon Yahayan Tarasa, dan cire wannan saboda kai din. Garkon Yahayan Tarasa wanda zai fafata dambe ranar Ladi a gidan damben Idris Ambarewa tsakanin su dan Alan dan Shago, da kuma damben da za a fafata shi ma ranar Ladi duka 15 ga watan 10 shekara ta 2023, shi ma ranar Ladi a gidan damben Idris Ambarewa tsakanin Rabe Bahagon Ebola daga ɓangaren kudu da kuma shi autan Aisha din kai kifi daga ɓangaren Gurmada. Ya ke kallon damben nan, akwai nasara ko kuma akwai nasara ko kuma babu nasara?
Ka sa yaron nan fa yana wani rawa kai.
Kun yi baya kaɗan.
Akwai nasara ma. Kuma in Allah da mu ne da nasara dai, mu damban namu ne. Amma tsakanin shi da kuda ba sun saba maja. Can ta kare musu. Allah ya ba mu rabo sa.
Ku aka kuna maja.
Allah ya sawake. Kaka manta ni fa ina cikin kuda da gurma da nake zama in yi kallo. Idan za a buga damba da autan na Aisha da Ba'are, zaka ji suna cewa autan na Aisha buge shi, buge shi, ta wani ciccika baki. An yi zo kansu kuma ka ji suna ya Allah ka ba mu sa'a. Dawa suke roƙo.
Wancan satin da Rabe dan da akan na Aisha, an ga kun haɗu kun yi maja ne gaba ɗaya.
A'a, wallahi ba ma maja.
Ba kwa maja.
Wallahi ba ma, duk ba'aran asali baya maja.
Wanda kuka yi wancan ba maja
A'a, ba maja ba ne. Mu taɓa yin maja ba. Kana son gaya maka da ƙaton murya ne sai in maka ihu wallahi tallahi ba.
To in kin ihu ma ai za a
A'a, to ba'aran asali ai baya maja. Gurmaɗa da kuda su aka sani, baka ga zaman zaman su ɗaya. Sannan ƴan damben su na waje ɗaya.
Wai shi wannan mai ɗauke mai AK47 din.
Wallahi hannu na gani irin na mata.
Wannan mai AK47 din.
Wallahi hannu na gani irin nawa.
Yanzu wannan hannu.
Ko na ya Ko na
Kin ga wannan hannun. Hannun ga ba haɗa ta da kowa ba. Taɓa ki ji, taɓa ki ji.
Me nan taɓa, Allah ya sawaƙe. Gashi da irin nawa ne.
To masu kallo, muna tattaunawa da Maryam, sarauniyar jamawan Najeriya, ko in ce sarauniyar jamawan jihar Nasarawa, da kuma autan na Aisha mai bindiga da To autan na Aisha, Maryam, abu na ƙarshe, me zaki rufe mana da shi?
Me a cikin hannun? Burtai kenan. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zan rufe muku da godiya ga Allah ta musamman, da kuma ina gayyatar 'yan uwa da abokan arziki wajen gagarumin taron damben da za a yi wannan Lahadin a Maraban Nyanya, gidan Idris Ɓamɓarewa. Ubangiji Allah ya baba kowa ikon zuwa ya kalla kuma a tashi lafiya.
To bara mu je kan shi mai bindiga. Eh, autan na Aisha.
Mala'ikan jama'a, mala'ikan kudawa.
Mala'ikan
Ko da wa da haɗa ko da bara ko da aboki ko da ubangida.
Kudawan dai. Wallahi kudawan dai.
Wannan dambe me zaka ce da masoyanka?
A'a, mala'ika kudawan dai.
Ina masa yana fata alheri, kawai su cika da addu'a, Allah ya ba mu sa'a.
Allah kuma ya zo su kallon yadda zaka ƙara bindiga.
Eh, Allah.
Yadda zai zo ya faɗi dai a hannun arewata, ai ni ba na fata autan na Aisha wallahi ya faɗi a hannun kudawa.
Allah da Annabi Da Annabi Muhammadu. Allah ya kai mana rai.
Kallo wannan tattaunawa tsakanina da autan na Aisha, kai kifi ga kudawa, kai kifi ga Jamawa, da kuma sarauniyar Jamawa daga jihar Nasarawa a nan Maraban Nyanya.
Ga kudawan dai. A wallahi ga kudawa. A ga kudawan dai, kudawan dai.
Masu kallo, kar ku bari a baku labari ranar Ladi wanda ya daidai 15 ga watan 10 shekara ta 2023, gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Masu kallo wanda suke jihar Nasarawa da wanda suke a jihar Neja da wanda suke a jihar Kaduna da wanda suke kuma a birnin tarayya Abuja, kar ku bari a baku labari.
Aka gaba da ni. Allah.
Autan na Aisha, Maryam sarauniyar Jamawa.